Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyadi. Bashi gari da safe, ko da Ahmad ya tashi, ti da biredi har da bota ogan nasu ya haɗa masa, ya kawo masa da kansa, kuma ya tasa shi a gaba har sai da ya shanye. Bayan ya gama karyawa, ya kalli oga tare da faɗin, "Nagode, oga." Ba tare da ogan ya amsa godiyar ba, ya shiga faɗin, "To Ahmadu, mun gama yanke hukunci ni da sauran mutane na. Zaka zauna da mu a nan wajen, sai dai fa ka sani ba ko da yaushe muke kwana a nan wajen ba. Sannan muna tafiye-tafiye domin sana'ar mu ba ta buƙatar zama waje ɗaya saboda tsaro, don muna yin ayyuka da dama, kuma muna da na sama da mu. Ahmad, muna yin fashi da makami, muna yin sata, muna kwamushe mutane mu kai wa manyan mu cikin daji sai su biya mu, amma mu ba mu muke tsaron mutanen ba. Aikin mu kawai shine mu kai mutane. Sannan muna sai da ƙwayoyi da tabar wiwi. Wani lokacin ma idan ta kama har ɗaukar rai muna iya yi." Duka abubuwan da Abasho ya lissafo bai tada wa Ahmad hankali ba, sai da Abasho ya ambaci kisa sai yayi sauran ɗagowa ya kalle shi tare da faɗin, "Oga Abasho, kisa fa? Ni kam dan Allah ban da kisa, zan yi komai da ka lissafo, amma ba zan iya kisan kai ba." Dariya Oga Abasho ya fashe da shi tare da faɗin, "Ai kai yaro ne, ba zan bari ka yi kisan kai ba. Na riga da na san burinka kuma shi zan cika maka. Saboda haka kar ka razana kaji, ni ma ba ko da yaushe nake yin kisan ba. Yanzu abin da zan fara yi shine zan koya maka yaren zaurance da muke yi tsakaninmu, wanda idan ɗan uwanka yana son yin magana da kai kuma baya son wani ya gane, to da shi zai yi amfani, ko kuma idan ana so a ankarar da kai daga sharrin kwalawa, shi ma da shi za a yi amfani. Dukkaninmu mun riga da mun kware, wani lokacin ma ko ba maganar sirri ba da shi muke magana." "Eh, ƙwarai kuwa na taɓa ji kam," faɗin Ahmad yana wani irin murmushi ganin burinsa zai cika nan ba da jimawa. Tun daga wannan rana Ahmad a cikinsu yake zama, duk inda za su shiga tare da shi ake shiga, sai dai ba su taɓa bashi wani kayan maye ba, shi ma kuma bai nuna interest a kai ba. Yanzu kam ya san dukkan wani lungu da saƙon da ake sai da wiwi da ƙwaya, sau da dama shi ake aika ya je ya sayo idan nasu ya ƙare. Daga baya Oga Basho ya saro wiwin, dama kuma shine dila. A hannun Ahmad wiwin ke gaba ɗaya, kuma abokan ciniki duk sun san shi yanzu. Kullum yana rataye da wata jaka kamar ta wanzamai wanda duka wiwi ce a ciki. Idan mutum ya zo saya sai ya bashi. Kuma ya soma iya yaren nasu, kasancewar kullum da shi ake masa magana har da masu sayan wiwi da ƙwaya, saboda kar mutane su hankare. Wata rana da daddare duk sun haɗu a cikin wannan ɗan shagon har da wasu can daban suna shan wiwi. Dan yanzu warin wiwin ta zamar wa Ahmad jiki. Tun abin na damunsa har ya zo ya daina damunsa gaba ɗaya. Ya kamata Ahmad ma fa ya san daɗin da ke cikin wiwi, a bashi ya ɗanɗana. Faɗin Lawi, ɗaya daga cikinsu. "Kuma fa haka ne oga, a bashi shi ma ya gwada mana," sauran suka amsa. Da kansa Oga Abasho ya mika masa murɗin wiwi wanda an riga da an kunna ta. Hannun Ahmad na rawa ya karɓa ya kai baki tare da kai mata wani irin zuƙa. A take ya wurgi da sauran na hannunsa, ya riƙe kai ya soma wani irin tari yana juyi a ƙasa, don har cikin ƙoƙon kansa sai da hayaƙin ya shiga. Juyi sosai Ahmad yake yi a ƙasa yana bubbuga goshinsa da hannu. Idanun nan nasa sun kaɗa sun yi jajar kamar wanda ya watsa yaji a ciki. Su kuwa maimakon su taimaka masa sai suka dinga babbaka dariya suna nuna Ahmad ɗin, kuma kaf cikin su shine ƙarami, domin daga mai shekaru 23 sai mai shekaru 25. Oga Abasho ne kawai mai shekaru 31. Haka Ahmad ya gama ihu da juye-juye har abin ya ɗan sake shi. Oga Abasho ya fiddo wani kwalbar maganin yara na tari tare da miƙawa Ahmad ɗin ya ce, "Ungo wannan ka sha rabi, komai na kwakwalwar kanka zai zama fresh. Zaka ji kana yawo a sama can can sama, kuma babu wani abu da zai ƙara damun ka." Ahmad ya miƙa hannu ya karɓa, ya ɗaga kwalbar zai kwankwaɗe, amma sai Abasho ya yi saurin riƙe hannunsa tare da faɗin, "Kai, dan ubanka rabi zaka sha, idan ka shanye wannan duka sai ka yi sati kana yawo a sama, rabi zaka sha ko kuma kwata." Ba tare da Ahmad ya ce komai ba ya kafa kai ya sha rabin gorar ya ajiye. Ba yi cikakken mintuna 5 ba a wajen ya bingire ya hau bacci. Ahmad ba shi ya farka daga baccin nan ba sai washe gari da yamma ana kiran salar magariba. Wasai ya ji kansa kamar babu abin da ke damunsa, sai dai jikinsa komawa ya yi kamar lagwani. Ga wani irin mahaukacin yunwa da yake ji kamar ya ci babu. Babu kowa a cikin shagon, duka sun fice. Fitowa ya daga shagon ya zauna a ƙofar shagon yana kallon kowa ɗaiɗai. Ya yi duhu, fuskarsa ta yi fayau. Duk da yana cin abinci sau uku, amma ƙashi ya fito ya yi masa sarƙa a wuya. Ya jima a wajen yana jin cikinsa na kukan yunwa, amma ba shi da ko sisin sayan abinci. Sa'a Basho kuwa ba su suka dawo ba sai 11 dare. Lokacin Ahmad ya gama galabaita, sai dai sun taho masa da waina da miya da kuma biredi da lemon kwalba. Ahmad bai raga wa abincin nan ba, duka ya cinye yana siɗe hannu tare da sakin gyatsa. Tun daga wannan rana suka ci gaba da baiwa.
Wa Ahmad nau'ikan kayan maye yana sha, wani ya sha, wani ya bashi wahala, wani kuma ya iya jure masa. Cikin sati 3 cif Ahmad ya kware da shan dukkan wasu nau'ikan kayan maye, amma banda ƙwaya. Ƙwaya ne kawai a basho bai yarda a bashi ba, amma tabar wiwi, maganin tari na yara, sigari duk yana sha. Dan idan Ahmad ya riƙe murɗin wiwi a hannunsa yana shan ta cike da ƙwarewa yake. Hatta Oga Abasho mamaki cika shi yake yi, musamman yadda yake fidda hayaki daga bakinsa cike da salo iri-iri. Yau shirin fita aikin dare suke yi, kuma da Ahmad ɗin za a fita kamar yadda Oga ya faɗa, saboda ba su taɓa fita da shi ba. In fact ba su taɓa zuwa wani babban aiki da shi ba ma. A wajen sai da ƙwaya da wiwi kawai suka ajiye shi. Gaba ɗaya suka shirya cikin baƙaƙen kaya da wani irin hula wanda ta sama ake sakawa kuma tana zuwa har wuya. Idanunsu ne kawai ake iya gani a waje. Wata mota suka shiga, sun yi tafiya mai nisa sannan suka gangara cikin daji suka yi fakin. Gaba ɗaya suka farfito. Biyu daga cikinsu suka buɗe boot suka fiddo da wasu bindigo a ciki. Ahmad kuwa tsoro da mamaki ne suka kashe shi ganin manya-manyan bindigo a hannunsu suna ajiyewa a ƙasa. Kai, menene haka kake wani rawar jiki? Idan ka san zaka bata mana shiri tun wuri ka koma gida. Girgiza kai Ahmad yayi tare da faɗin, a'a ina nan tare da ku, amma ni kar a bani bindiga dan Allah, ba zan iya kashe kowa ba. Dalla matsa ka ba mutane waje. Wa ya ce maka mu ma haka nan muke kisan bisa rashin tsari? Dole ne ka riƙe bindiga Ahmad idan kana son rayuwarka. Zaka riƙe ne kawai a hannunka, ba wai kisa zaka yi ba. Ka zama namiji mana. A haka ne zaka cika burin naka na kunsawa mahaifanka bakin ciki? Sai fa ka dage Ahmad. Ahmad na jin haka ya ji ransa ya ɓaci. Abubuwan da inna ke masa na dawo masa cikin kansa. Bai san lokacin da ya sunkuci wata bindiga a wajen ba yana faɗin, umarninka nake jira oga. Wani irin dariya suka fashe da shi gaba ɗaya mutanen wajen har da oga Basho. Bubbuga bayansa yayi tare da faɗin, yauwa Ahmad, haka nake son gani, ka riƙa ƙarawa kanka ƙwarin gwiwa domin cimma burukanka. Kowa a wajen oga Basho ya bashi bindigar da ta yi daidai da shi. Sannan suka zauna, kowa ya kunna wiwi ya soma sha. Suna jiran dare ya ƙara ratsawa sannan su fita. Ɗaya saura na dare gaba ɗaya suka yi titi. Tsabar ƙwarin gwiwa Ahmad shine a gaba, gashi kuma shine ɗan ƙarami a cikinsu. Tayoyi suka jera a tsakiyar titin da dutsuna sannan suka lallaɓe. Motoci shida ne suka kwararo da gudu, can kuma na gaban ya fara rage gudu, sai su ma na bayan suka rage. Ganin haka sai sa Basho suka farfito daga maɓoyarsu suka yi gurin suka yi musu zobe suna nuna su da bindiga suna faɗin duk su fito. Ahmad kamar yadda sauran suka yi shi ma ya shiga yi. Buɗe motar gabansa ya soma yi, yana fiddo mutanen ciki yana watsar da su a tsakiyar titi yana faɗin su kwanta. Sai da suka gama fiddo mutanen kaf sannan suka shiga caje su suna ɗauke dukkan wasu abubuwa masu muhimmanci wanda ya danganci kuɗi da kuma kayan abinci, don wasu daga kudu suka fito. Bayan sun gama kwashe kayan sai Abasho ya zaɓi mutane guda 10 masu gwaɓi-gwaɓi ya tura su gaba. Lawi ya tasa ƙeyarsu zuwa cikin daji sannan ya fiddo sabuwar aska daga cikin wandon jikinsa ya kalli Ahmad ya ce, ka iya rubuta sunanka da na babanka? Gyaɗa kai yayi. Abasho ya ce, yauwa yanzu abin da nake so da kai shine sako zaka tura musu, kuma na tabbatar saƙon zai iske su. Sai ya maida dubansa ga sauran mutanen da ke kwance a ƙasa hannunsa a ƙeyarsu sannan ya kalli Ahmad tare da miƙa masa askar hannunsa ya ce, ungo wannan Ahmad, ka aika wa innarka da babanka sako a jikin waɗannan, amma banda matan, ka rubuta sunanka da na mahaifinka. Ina mai tabbatar maka labarin ka zai je inda kake so ya je. Wani irin murmushi Ahmad ya yi domin zuciyarsa ta ƙeƙashe. Ya ce, oga idan ka bani izini har da matan zan yi wa, domin a duniya babu azzalumai irin mata marasa tausayi da tsoron Allah. Dariya oga Abasho ya saki tare ɗaga masa hannu alamar yayyan da yake so. Ahmad tsabar yanda zuciyarsa ke tafarfasa ta kan matan ya soma. Duk wanda ya zo kanta da askar yake amfani ya farka rigarta ta baya sannan ya rubuta Ahmad Bawa da manyan baki. Sai da ya gama da matan tsaf kuma ya hana su yin ihu sannan ya koma kan mazan, su ma ya rubuta musu har da drivers ɗin, dan su ba a tafi da su daji ba. Gaba ɗaya jini ya ɓata hannun Ahmad sai ya ji wani irin daɗi ya mamaye duka zuciyarsa, dan duk lokacin da yake dirza aska a bayan wata mace ko namiji ji yake yi kamar a bayan Inna Ladi ko kuma Malam Bawa yake yi. Sai da suka gama suka kwashe kayan da suka ƙwace tas sannan suka fada cikin daji. Dama tuni Silawi sun nufi kai mutane 10 nan da suka ɗiba wajen manyansa a can cikin daji. Saba Show ba su jira dawowarsu ba, duk suka fada mota suka fito daga cikin dajin suka nausa titi. Sai dai ba su koma can tashar da suke ba, wani wurin suka nufa a can cikin Zaria, amma shi gida ne cikakke mai ɗauke da wani wakeken falo, sai ɗakunan bacci guda 3, amma babu banɗaki a ciki. Bayin yana tsakar gida. A nan suka dawo da zama saboda yanzu zaman tasha ba zai yi musu ba, kuma manyan su ne suka nema musu wannan gidan saboda tsaro. Jama'ar da aka yi musu wannan aika-aikar kuwa kowa jikinsa jini yake fitarwa. Da ƙyar suka iya shiga mota suna kuka tare da jero tsinuwa da Allah ya isa. Ɗaya daga cikin drivers ɗin kuwa Allah Allah yake yi ya shiga cikin Zaria domin zuwa police station kai tsaye, domin magana ɗaya Ahmad yayi ya shaida shi. Dan Shi ɗin abokin Malam Bawa ne, idan ba zai je aiki ba nan wajen sana'ar Malam Bawa yake zuwa su sha hira, kuma ya yi wa Ahmad ɗin farin sani, kuma ya ji labarin korar da Malam Bawa ya yi wa Ahmad ɗin, dan duk unguwa ma an sani, ko matarsa ma ta ba shi labarin duk abubuwan da ya faru, domin Inna Murja duk inda ta je sai ta ba da labari, sai dai ba kowa ke yarda da zancen nata ba, don kowa ya san halin Ahmad ɗin ya kuma san yadda ta takura wa Ahmad ɗin. Malam Musa kuwa tun da ya ji muryar Ahmad ya shaida shi, da zargi yake yi, amma lokacin da ya ji abokan aikin nasa suna kiransa da ainihin sunansa, da kuma lokacin da ya zo kansa yana tsaga bayansa, ya ji lokacin da Ahmad ɗin yake faɗin, "Innar mu wallahi idan har ina raye ke da baba ba za ku taɓa kwanciyar hankali ba, sai na saka kun ta zubar da hawaye har zuciyarku ta buga." Suna isa cikin Zaria, abin da drivers ɗin suka fara yi shine kai tsaye suka nufi police station suka rubuta report, kuma police ɗin duk sun ga bayan drivers ɗin da kuma sauran mazan da aka yanka. Daga nan kuma suka yi asibiti aka wanke wajen aka sanya musu magani, amma kafin safiya wajen ya kumbura sosai, sannan sunan Ahmad da na mahaifinsa ya fito ya yi ruɗu-ruɗu, babu wanda ba zai gane abin da aka rubuta ba. Masu hasken cikin su ma nasu ya fi muni. Abin da ya fi baiwa polisawan mamaki shine faɗin shekarun Ahmad da suka yi, wanda ba zai wuce 15 ba idan ya yi wuta 16, amma har ya iya wannan aika-aikar. Washe gari da sassafe polisawa huɗu suka yi sallama a kwar gidan Malam Bawa. Abubakar ne ya fito, yaron ya yi wani irin rama da dogon wuya, kuma duk na kewar ɗan uwansa ne. Ganin ɗan sanda a kwar gidansu sai hankalinsa ya mugun tashi, yana kallon police officers ɗin. "Kai, yi mana sallama da babanku, ka ce ya fito, muna son ganinsa, idan kuma bai fito ba mu da kanmu za mu shigo mu fito da shi ta ƙarfin tsiya." Cike da tsananin tashin hankali Abubakar ke kallon police officers ɗin, amma ya kasa koda daga ƙafa balle yayi abin da suka umarce shi da yayi. Sai bin su yake yi da ido kamar wani wawa. Ɗaya daga cikin police officers ɗin ne ya daka masa tsawa wanda ya saka shi razana ya ruga gida da gudu. Kicibis suka yi da Inna Murja wadda ta fito daga kewaye. Tun jiya take zirga-zirga tsakanin ɗakinta da kewayen saboda gudawar da take yi. "Kai, lafiya? Wannan wani irin hauka ne haka?" Ta faɗa hakan tana hararsa don sam ba sa ga maciji tunda Ahmad ya bar gidan. Wani irin karen tsana ya ɗora mata. Sakina kuwa ya fasa mata baki har sau biyu. Ya kai yanzu idan har Abubakar yana tsakar gida Sakina ba ta walwala ko kaɗan. Inna Ladi ta yi faɗan ta yi faɗan amma kunnen hagu yake shiga sannan ya fita ta dama. Hatta Inna Murja shakkar Abubakar take yi don har zaburowa yake yi yayi kamar zai make ta, kuma tsoronsa take ji sosai. Ganin hatta innarsa ma bai ƙyale ba don wani lokacin haka zai riƙa kaɗa mata tsawa yana faɗin, "Ko ni ma za ki yi min irin na Ahmad ɗin ne, tunda yanzu na maye gurbinsa na ɗan fari. 'Yan sanda ne a waje suke neman baba kuma sun ce idan bai fito ba za su shigo da kansu su ɗauke shi da ƙarfin tsiya." Faɗin Abubakar ɗin. Wani murɗawa cikin Inna Murja ya yi daga inda Abubakar yake tsaye yana jin lokacin da cikin nata yayi wani ƙara, sai ta kwasa da gudu ta yi ban ɗaki. Abubakar kuwa kai tsaye ɗakin innarsu ya nufa, ya tadda baba yana ta zuba masifa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Kuma duk akan sigan ₦50 da ya shigo da shi jiya ne inna ta yi amfani da shi yanzu. "Baba, ka zo, ana neman ka a waje," cewar Abubakar. "To kuma uban wane ne da sassafen nan? Ko karyawa ban yi ba." Sai ya ja dogon tsaki. Abubakar kuma ya ki faɗa masa 'yan sanda ne. Kallon Inna Ladi Malam Bawa yayi tare da faɗin, "Kafin na dawo cikin gidan nan wallahi ga ɗanki nan, ki yi maza ki aike shi shago ya siyo min siga na, kin ji dai na faɗa miki." Ya faɗa tare da ficewa buguzum buguzum ya nufi ƙofar gida. Abubakar ya yi saurin bin sa a baya, sai dai yana fita ya tsaya turus yana kallon 'yan sanda idanuwansa a waje, dan shi dai ya san bai yi faɗa da kowa ba, ballantana ɗauko masa 'yan sanda su kama shi. "Wa innahu min Sulaimanu," cewar Malam Bawa yana zazzaro idanuwansa yana kallon 'yan sanda. Ɗaya daga cikin su ne ya watsa masa harara tare da faɗin, "Aljanu ka gani ko kuwa gamo ka yi? Kofar ɗan Ladi, kama min ƙugunsa ka saka min shi a mota," ya faɗa a fusace. Carab kuwa ƙofar ɗan Ladi ya cafki ƙugun nasa. "Dan girman Allah ku yi min rai, ni wallahi ba a taɓa raba ni faɗa da wani ba, balle kuma in ɗauko maganar da za a kai ni ƙara wajen ku. Wallahi ban san me na aikata ba, kuma iyalai na ba san komai ba. Ya kamata in shiga in faɗa musu saboda kar su je ni shiru hankalinsu ya tashi. Dan Allah ku yi min rai." Kofar ɗan Ladi, riƙe shi gamgam, mu ba ma rai, Allah shine ke yin rai. Mu dai aikin mu shine mu karɓa wa mutane haƙƙinsu da kuma hukunta mara gaskiya. Lokacin da kake tura ɗanka yana yin fashi da makami, baka yi tunanin wannan ranar tana zuwa ba ko? Samun shi a mota ɗan Ladi, ya ƙarasa maganar da tsawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmadu ne ke yin fashi da makami? Wala haula wala quwwata. Wallahi da na san halin da zaka faɗa kenan Ahmadu, da ban tsine maka na kore ka ba. Wallahi bacin rai ne ya saka na kore ka daga gida, kuma ina da burin neman sa ya dawo gida, amma wallahi tallahi ni ban san komai ba game da fashin da yake yi. Yau ni Sulaimanu Bawa na shiga uku. Maganar da yake yi da ƙarfi ne ya jawo hankalin mutane har suka soma taruwa a ƙofar gidan suna kallo. Abubakar kuwa da ke laɓe wani irin kuka ya fashe da shi, ya nufi cikin gida yana kwala kiran inna.
Daidai lokacin da Inna Murja ta kuma fitowa daga makewayi tana share zufar da ke tsatsafo mata, duk kuwa da sanyi-sanyin da ake yi da safen nan. Innar mu, ki fito, yau ranar ki ce, ki fito ki zuba ruwa a ƙasa, Ahmadu ya lalace kamar yadda kike so kuma kike fata. Ga 'yan sanda nan sun zo sun tafi da baba, sun ce shi ne ya tura Ahmadu yin fashi da makami. Innar mu, Ahmadu fashi da makami yake yi. Ya karasa maganar tare da tsugunnawa a ƙasa yana wani irin kuka yana faɗin, innar mu, wallahi kin cuce mu, kin ɓata wa ɗan uwana rayuwarsa. Anya innar mu da gaske ce kika haifi Ahmadu kuwa? Hankaɗo labule Inna Ladi ta yi tana faɗin, dama ubanka ne ya faɗa maka ni na haife shi? Ni ba uwarsa bace, kuma babanku dole ma a sake shi tunda ba shi ne ya aikata laifin ba. Wani irin ɗagowa Abubakar yayi yana kallon innar tasu da wani irin mamaki baki a sake. Ya daɗe yana kallon fuskar inna, sai kuma yayi wani irin murmushi ya girgiza kai tare da marin kansa da mugun ƙarfi tare da faɗin, innar mu, ki ce mun kunnuwa na ne ya samu matsala, ki ce mun ba abin da kika faɗa ba kenan. Ya faɗa hakan hawaye na zuba daga idanuwansa, yana kallon innar wacce babu ɗigon tashin hankali a fuskar ta ko kaɗan, sai ma wani irin taurin kai da yake hangowa a idanuwan mahaifiyar tasa. Ƙara girgiza kai yayi tare da faɗin, innar mu, anya kina da imani kuwa? Innar mu, Ahmadu fa ɗanki na cikinki. Innar mu, ban san da wani suna zan kira ki ba, amma abin da nake so ki sani shine a yau ɗin nan wani ɗan naki zai bar gida. Zan je na nemi duk inda Ahmadu yake in shiga sana'ar da yake yi, sai mu taru mu zama 'yan fashi duka. Kuma daga yau ba za ki ƙara saka ni a cikin idanunki ba, na miki wannan alƙawarin. Ranar da kika nemi ɗan uwana kika daidaita tsakaninki da shi, kika nemi yafiyarsa, idan ina da rai ni kuma ranar za ki ganna a cikin gidan nan. Kar ki fara tunanin nema na domin ba za ki taɓa gani na ba. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya nufi waje. Da gudu Inna Ladi ta bi bayansa tana kwaɗa kiran sunansa hankalinta a tashi, amma ko waiwayowa bai yi ba. Inna Ladi kuka take yi tana kiransa ya dawo gida idan ta isa da shi. A lokacin ne kuma ya juyo ya kalle ta ido cikin ido tare da sakin wani murmushi yana faɗin, a lokacin da Ahmad ya shigo gidan nan ya zauna a gefen ki, ya yi miki magana kika amsa, kika yi masa murmushi kika ce Ahmad Allah ya maka albarka, ina son ka kamar sauran 'ya'yana, ni kuma na yi miki alƙawarin a ranar zan dawo, kuma wallahi ko rayuwata kike buƙata zan baki kaifaffiyar wuƙa in kuma dukar da kaina, ke kuma ki saka kaifaffiyar wuƙar ki datse kaina. Yana gama faɗin haka ya ƙarasa ficewa daga gidan baki ɗaya. Inna Murja kuwa tunda ta ji abin da Abubakar ya faɗa game da Ahmad ta soma sakin zawo a nan tsaye inda take, dan ta tabbatar idan akwai wanda Ahmad zai so ya yi wa yankan rago ko kuma ya saita da bindiga ya harbe to ita ce. Wani irin kuka ta fashe da shi tana faɗin, na shiga uku ne Murja, wallahi da na san wannan ranar za ta zo da wallahi ban so mai yi maka sharri ba Ahmadu. Duk na fi kowa shiga masifa a cikin wannan abu. Ina ganin wallahi tattare 'ya'yana za mu yi mu bar Zaria in koma can dutsen ma mahaifata. Inna Ladi kuwa da gudu ta dawo ɗaki ta zari mayafi ta fito domin ta kawo Abubakar ta dawo da shi cikin gida. Sai dai ko da ta fito ta yi neman duniya ba ta ga Abubakar ba. Haka ta dinga yawo tun safe har rana ta fito tana gasa ta, ko babu abin da ta saka a bakinta. Takalminta ɗaya ma da ya tsinke sai ta cire wanda ya tsinke ɗin ta riƙe a hannu ta ci gaba tafiya da ɗayan. Tun daga safiya har zuwa yanzu ba ƙaramar rana ta yi ba. Wata yarinya ce ta zo wucewa ta gabanta, ita bata ma lura da yarinyar ba, sai da yarinyar ta yi mata magana, inna ba kyau tafiya da takalmi guda ɗaya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ka cire duka guda biyun ka yi tafiya babu takalmi, ko kuma ka saka duka biyun ka yi tafiya da su. Tsirawa yarinyar idanu Inna Ladi ta yi, sai ta ji yarinyar ta bata sha'awa. Murmushin ƙarfin hali ta yi mata tare da shafa kanta ta ce nagode kin ji ata. Gyaɗa kai yarinyar ta yi tare da yin gaba. Ita kuma Inna Ladi ta cire ɗayan ta riƙe a hannu ta koma tafiya babu takalmin. Rana tana gasa kafafuwanta. Gashi ba ƙaramin nisa ta yi da unguwarsu ba, don har ta fita ta shiga wata unguwar. Haka ta dinga yi daga wannan unguwar zuwa waccan, ga yunwa ga zafin rana da kuma kishin ruwa. Amma duk bata damu ba, Abubakar kawai take fatan gani. Kamar an ce ta kalli gefenta, ta hange shi ya fito daga wani gida, jaka a rataye a wuyansa. Kan nan nasa ya aske an yi masa tal, sai shaƙi yake yi kamar bayan ɗan China. Hannunsa kuma wiwi ce ya kunna yana zuƙa, ko kunyar jama'ar da ke kallonsa bai yi ba. Saurin kau da kai ta yi tare da rintse idanuwanta, sai kuma ta ɗaga ƙafa ta soma sauri don barin unguwar. Ahmad kuwa fitowarsa kenan daga cikin sabon gidan da suka dawo. Oga Abasho ya aike shi zai kai wa wani tabar wiwi da ƙwaya. Bai ga mahaifiyarsa ba, kuma bai taɓa tsammanin zai ganta ba. A ɓangaren Malam Bawa kuwa suna zuwa station aka watsa shi a sel, aka shiga dukansa, ana saka masa magana a baki akan dole sai ya amsa shine ya tura Ahmad fashi da makami. Malam Bawa yayi kukan, yayi magiyar, yayi rantsuwar akan shi bai san Ahmad yana fashi da makami ba, kuma ba shine ya tura shi ba. Amma samsam 'yan sandan nan sun ki daina tuhumarsa. Duk da kuwa sun tabbatar ba Malam Bawa ba ne ya tura shi fashi da makami. Abin da suka gane shine sanadin mahaifin da ya bar gida har ya soma fashi da makami. Ko da Inna Ladi ta dawo gida, sai ta taras babu Inna Murja ta kulle ɗakin ta.
Ta kuma kwashi 'ya'yanta sun gudu sun bar gidan. Lawal da Umar ta iske a tsakar gida sun tsaya sun yi cirko-cirko. Lawal ne ya isa wajenta tare da kamo hannunta, ganin kamar za ta faɗi domin jikinta har wani rawa-rawa yake yi, domin ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Tun safe ko ƙarfe 8 ba ta yi ba take bulayi akan titi har ƙarfe 3 na rana, kuma babu komai a cikinta. Kai tsaye ɗaki Lawal ya kai ta yana faɗin, "Inar mu, Umar ya ce min wai tun safe kika fita, kuma wai 'yan sanda sun zo sun tafi da baba, kuma inna Murja ta kwashe 'ya'yanta da Sakina sun tafi. Wai me ke faruwa a gidan nan ne?" Lawal da ke ban Abubakar ya faɗa, kasancewar shi ya je makarantar asuba bai san me ya faru ba. Ko da ya dawo bai ga kowa a gidan ba, ya tambayi Umar. Shine Umar ke faɗa masa yadda aka yi. Kuka Inna Ladi ta fashe da shi, jikinta na wani irin karkarwa. Cikin sauri Lawal ya kalli Umar dan abin ya zo musu wani iri, kasancewar sun san mahaifiyarsu jaruma ce, dan da wuya kaga kwallarta. "Innar mu, dan Allah ki bar kuka haka. Menene ya same ki? Me yasa 'yan sanda suka tafi da baba? Kuma ina Abubakar ya tafi? Dan ni ban gane labarin da Umar yake bani ba. Kwata-kwata ban fahimce shi ba." Abin da Lawal ya faɗa kenan, wannan yaron ne yake fashi da makami, ya jawo min bala'i da masifa akan ɗana da babanku, domin 'yan sanda sun kama babanku sun ce wai shine ya saka shi yin fashin. Abubakar kuma ya fice, shi ma ya ce binsa zai yi su yi fashin tare. Yanzu kuma na dawo na tarar Inna Murja ta kwashe 'ya'yanta sun gudu sun bar gidan. To ni ina zan saka kaina in ji sanyi? Babu ɗana Abubakar, babu mahaifinku. Lawal kallon Inna Ladi yake yi, shi sai yake ganin kamar ba ɗauke baba da tafiyar Abubakar ne kawai ke damunta ba, amma wani aƙidar banza irin nata ya saka ta kasa faɗin abin da ke zuciyarta. Gashi nan daga safe zuwa yammaci ta yi wani irin mugun rama kamar wacce ta shekara tana fama da zawo. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu Abubakar bai yi nisa ba, zai dawo da kafafuwansa cikin gidan nan idan ya huce. Baba kuma dole ne a sake shi tunda bai aikata komai ba. Amma wallahi innar mu, ke ce makasudin dukkan abin da yaya Ahmad yake yi. Da kin ja shi a jiki kamar yadda kike mana, wallahi da ba zai yi abin da yake yi a yanzu ba. A yanzu haka ma bata ɓaci ba, addu'ar iyaye akan 'ya'yansu kamar yankan wuƙa ce. Ki bi shi da addu'a, zaki sha mamakin yadda zai dawo cikin gidan nan a nutse. Kuma ai dama can shi Ahmadu mai nutsuwa ne, kaddararsa ce kawai ta zo a haka." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood